Daga cikin wata kabira da babu maki idan na yi wannan bayani mana za ka haskaka da zuwa ga fitar da amsar.
Na'am.
Akwai yiwuwar son zuciya na ɗan adam tare da gudunmuwar shaiɗan.
Na'am. Na'am.
A ce har makwabcin ya je ya nemi matar makwabcinsa ko 'ya'yan makwabcinsa.
Na'am. Na'am wa iyazu billah. Na'am.
To irin wannan ɗin wanda zai wahala ya fito ƙarara, ko da a ce ya je ya fahimci wanzu wa'azin nan ya ji shi, ya za a iya je ya nemi yafiyar ya yi amfani da iyalin shi ko 'ya'yan makwabcinsa.
Na'am. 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 Maƙocinsa. Na'am.
To irin wannan shi da wace siga, tun da in ya faɗi gaskiya abin yana yiwuwa hatta ita kanta waccan mata ta rasa ta fita daga gidan.
Ta fita. Haka.
To ya ya kamata, wace hikima ya kamata ya bi?
Na'am.
Sannan shi ma ɗin wanda aka zo neman yafiyarsa aka ce wani na zalunce ka, na yi maka abin da ba daidai, neman yafiyarka.
Na'am.
Kada ka kutsa makura wurin dole sai ka san me wani irin zalunci ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Domin abin ya faru ne kwanan nan, wani aboki na yake ba da labari.
Na'am.
Sai ɗin ɗayan imani ya shige shi je nemi makwabcin bayan ya irin wannan mu'amalar da matarsa.
Bayan ya yi mashi ba daidai. Na'am. Na'am.
Sai ce mishi kaji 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 kaji, sai ce shi zai yafe mai, amma sai ya gaya mishi haƙiƙanin abin da ya faru. Ya ce a'a, kawai shi dai da Allah ya yafe mai. Da ya matsa ya ce wallahi zai yafe mai, amma kawai he want to know menene ya faru a tsakanin nan.
Menene ya masa? Na'am.
To da ya gaya mai din sai ya yafe, amma sai saki mata.
Na'am.
Ka gane magana ba?
Eh, na fahimta.
Ita dan daga nan wurin aminci ba zai ƙara shiga ba.
Ba zai har abada.
To shi ne, to a irin wannan gabar ma
Zai fara zargin ma 'ya'yan da suke da shi da ita.
da to yanzu a irin wannan gabar ya kamata idan hakan ya faru, ko kuma idan ita mata ce, tunda tsakaninta da mijinta sun koma kamar makwabta juna.
Eh, eh. Na'am. To wata mala. Na'am. Haka yake.
To yanzu malam sai zamanto ta je ta yi irin wannan baɗala da aurenta.
Na'am.
To na san malam wannan fa kwashe da zurfi da amsar da zaka fito. To shi a irin wannan shi kuma ya ya kamata ta tunkari mijinta, ta nemi gafarar mijin ita ma?
Na'am. Na'am. Allah ya saka malam da alkhairi. Wato malam ya yi magana a wani gaba wadda kuma musamman in mun kalla bi'an da muke rayuwa yanzu a ciki, akwai misali fiqhul mu'athara, ma'ana fiqhu na zamani wadda lura da abin da zai kai ya komo. To a wannan gaba akwai abin da malaman usulu suke ce mashi akwai ittikafa ahadid dararaini. Idan misali kamar a ce ga wannan abin ga wannan, sannan shi wannan duka labudda sai kayi duka biyun. To amma wancan zai bayi zuwa ga cutarwan shi ya fi girma, wannan kuma cutarwan shi ƙarami ne, amma duka daidai sai kayi, amma kuma duka haramun ne. Sai suka ce to sai a ɗauka a hafu wadda misali saboda an gina shari'a akan kiyaye wannan wanda suke ce mashi usulul hams ɗin nan. To a nan kaga yanzu misali ya ji ya faɗan ma mai gidan cewa wane na nemi matanka. To matakin farko ita matan ba ita ba da iyayenta da danginta za a fara sa musu question mark wajen neman aure a gidansu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Duk 'ya'yan da ta haifa da wancan ko da nashi ne na tsantsa, to yanzu a ce Allah ya kiyaye a ce duka mata ne, to neman aurensu sai dai bako ba ɗan gari ba. Shi kuma yanzu da ya fito ya ce na yi kaza, to ba wanda zai ƙara yarda da shi. To kuma ga manzo Allah yana ce mana man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Wanda ya suturta dan uwan shi musulmi ya suturta masa aibi, Allah zai suturta shi duniya da lahira. Ai akwai wani mutumi da ya taba zuwa ya ce zamanin sai na Bakar ya ce ya aikata zina. Sai ya ce wane ne ya gane? Ce ba wanda ya gane. Ce to tunda Allah ya suturta ka, to ka je kai ta roƙon gafara tsakaninka da shi. To kaga a wannan babin haka sai ya faru. To abin da ya kamata in akwai gaban da zai iya zuwa wajen wanda ya cutar, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ananne ne wanda ya yi zina da matan makocinsa. Annabi ya tsine ma wanda ya wannan, ko ya yi zina da yar makocinsa, shine mal'unun man zana bi halilati jari.
La hawla wala quwwata illa
To misali kaga a wannan gaban sai ga wannan ya faru, zai sa mishi cewa ne kamar yadda malam ka kawo misali cewa gaskiya akwai wani abu da taɓa yin maka na rashin daidai, kuma yanzu imani ya zo min ina neman tuba, kuma yana daga cikin haƙoƙan da ba a cewan misali astaghfirullah kaɗai ya wadatar, sai an nemi talili daga wanda aka yi ma ba daidai ba, to ina roƙon ka gafara. Amma kafin ya kalje ya roƙe shi gafara, to shi wanda ya yi ma ba daidan ba wane ne psychologically?
Wane ne shi? Akwai mutane wanda suke da mita, kamar yadda wannan ya faru, ya dinga matsawa sai ya ji menene. Akwai mutanen da suna da ƙarfin tawakkalin da an ce musu ka ce Allah ya yafe mana gaba ki ma duk masu sai ka kamar yadda Allah madaukin sarki yake cewa fal ya afu ko wal yasfu ala tuhibuna ay yaghfira Allahu lakum.
Shi kenan, Wal yasfahu ay yaghfir.
To misali a wannan gaba din, abin da ya kamata in mutumin mutane ne masu fahimta, masu mai da lamari ga Allah, wadda daga nan zai binne maganan ba wanda zai sani har abada, shine zai je same shi ce ne maka ba daidai ba, ka yafe mu. Amma in mutane ne masu kwakwazo, to a nan faɗan masa ya yi wannan abun kuma ya fi laifin baya, saboda abin da zai ruguza yana da yawa. Kamar yadda na kawo maka misali, zai ruguza a'ila, wancan gidan da aka auro ta, duk yan uwanta da ke gidan aure ma za a riƙa musu wannan tunanin, za a riƙa cewa kila duk gidan haka suke. To misali kaga a wannan babin sai ya koma tsakanin shi da Allah: Allah, na yi ba daidai ba, na aikata zunubin da na san in baka gafarta min ba Allah, ba wanda zai gafarta min. Yayi ta ma Allah tadarru'i, yana cewa Allah, in ka amshi tuban da na yi na wani, Allah ka maida mashi abin da ne mashi daga mizanin falalanka a cikin mizanin hasana nashi. To ka zai dinga yi tsakanin shi da Allah, shekara ɗaya zai ɗauka yana haka. In ma Allah ya bashi dama, zai ɗauki wani nau'i ne na sadaka yana yi akan ladan Allah ya ije a mizanin wancan da ya cutar, amma kar ya faɗan masa.
Kai ya faɗa.
Kada ya faɗan masa, saboda cutar wanda faɗawan zai biyo baya. Saboda misali da yawa za ga akwai abubuwan da zai faru wanda dalilin buɗe baki a faɗa, to abin da zai bata yafi abin da zai gyara.
Ya fi abin da zai gyara.